Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Aliyu Haidar, kashi na 7, na marubuciya Kausar M Hassan, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ko da ya ƙarasa cikin falon, ya tarar da ita sanye da hijabi tana karatun Alƙur'ani. Kusa da ita ya je ya zauna. Ganin shi da ta yi sa ta ƙarasa karatun, ta rufe ta ajiye akan abin ɗaura Alƙur'ani. Ta kai dubanta gare shi. "Ya ka dawo?" Ya ɗaga mata kai tare da binta da kallo. Murmushi ta mishi ta shagwaɓe fuska. "Ya Haidar, tun safe da ka fita sai yanzu ka dada, ba dan Anti Nafisa ta tsaya da ni ba da sai dai na zauna ni kaɗai." Hannunsa ya sa ya dafa kafaɗarta, amma da sauri ta ja da baya. Mamaki ne ya kama shi, amma sai ya danne shi a zuciya. "To ke matar Ali, ina can gurin business ɗin yau za a kawo mana kaya daga Dubai, shi yasa na jima. Amma Aliyu yana baiwa masoyiyar shi haƙuri, da fatan ta yi." Kai ta daga mishi ta ce, "Bari in ɗauko maka abinci." Ta tashi ta miƙe hanya. Hannunta Aliyu ya janyo ta faɗo jikin shi. A hankali ya sa hannu yana ɗago fuskarta. Ita kuwa da azama ta miƙe cikin rawar murya ta yin magana. "Ya Aliyu, abinci ba zan ɗauko maka." Kai ya ɗaga mata alamar to, da sauri ta bi ta gaban shi ta wuce. Sai wani jan hijabi take yi. Kula abincin ta ɗauko mai, ta haɗo da plate ta dawo ta zuba mishi. A ƙasa ya zauna. Ya ce ba zai je dining ba, ya fi son ya zauna a ƙasa. Shinkafa ce wacce ta ji kayan lambu da naman rago. Ummi ce ta aiko musu. Kaɗan ya tsakura abincin ya tashi ya faɗa ban ɗaki ya watsa ruwa. Ya canja kaya zuwa singileti da wando brown. Ya fesa turare. Fitowa ya tarar da ita zaune a falon tana kallo. Kusa da ita ya je ya zauna. "Khadija, ba za ki yi bacci ba ne?" Kai ta girgiza mishi. Tashi ta ita ma ta je ban ɗaki ta watso ruwa. Ta fito ta zauna a gaban madubi. Ta fara shafa mai da humrar da mami ta bata. Ji ta an ɗora kai a kafaɗarta ta baya, cike da tsoro ta juyo ta ga ashe shi ne. Cike da shagwaba ta ce, "Kai yaya, dan Allah me ya haka?" Kallon ta ya cikin idanuwa ya ce, "Matata, ai ko me zan miki ba komai. Dan Allah ne dai ka daina taɓa ni, bana so." Juyowa yana kallon ta, ta kasa haɗa ido da shi. Ya ce, "To shikenan, tashi ki sa kayan baccin ki sai ki kwanta ko?" Tashi ta yi, sai da ta ɗan ɓuya daga bayan ƙofa tukunna ta sa kayan nata. Shi da girgiza kai kawai yake yana murmushi. Tana gamawa kuma ta faɗa gado ta je ta kwanta. Tsayawa yana kallon ta, ko me tana kuma sai ya girgiza kansa kawai ya koma a ɗakinsa. Washe gari ranar Dije bata farka ba sai kusan ƙarfe 7 saboda tsabar baccin da ya kwashe ta kuma na gajiya. Da sauri ta tashi ta shiga banɗaki ta yi alwala ta fito ta yi sallah. Tana kammalawa ta tashi ta koma falo. Daidai lokacin ta hango Lion kan dining sanye cikin ƙananan kaya, rigar fara da kuma baƙin wando. Kayan sun yi matuƙar yi mishi kyau, ga gashin kansa ya kwanta. Tattakawa ta kusa da shi ta ja kujera ta zauna, yana ganin ta ya sakar mata murmushi. "Ina kwana Aliyu?" Kallon ta ya ƙara yi tun daga sama har ƙasa. "Lafiya ƙalau 'yan mata, kin tashi lafiya?" "Lafiya lau." Idon shi ya maida kan dining ɗin. "Am kin ga fa har Ummi ta aiko mana da breakfast kina bacci, bismillah." Ajiyar zuciya ta sauke, a hankali ta fara kallon shi tana murmushi. Shi ya zuba mata komai da Ummi ta haɗa musu. Ganin ya cika mata plate da abinci ya sa ta zaro ido. "Ya ni kam ina zan kai wannan abincin haka? Allah ko rabin shi ba zan iya ci ba." Murmushi ya mata tukunna ya kalle ta ya ɗaga hannun shi ya nuna ta. "Ina so ne ki riƙa cin abinci mai yawa saboda ki haifa min yara masu yawa." Dariya ta ɗan yi tukunna ta ja plate ɗin gabanta ta ɗan tsakura abincin ta maida ta rufe. "Ya Aliyu, yau ba za ka ko ina ba ne?" Kai ya ɗaga mata alamar i tare da cewa, "Ai ni ba kullum nake fita ba. Amma za mu buɗe wani guri inda za mu riƙa saka manyan kayan mu kamar su gado da dai sauransu. Za mu yi ofis can idan inda zai zama kullum za mu riƙa fita insha Allah, amma duk inda 4 ta yi zan dawo gida." Murmushi ta yi ta tashi ta wuce ciki ta shiga banɗaki ta yi wanka ta fito. Simple make-up ta yi, riga da siket na atamfa super wax ita ta saka. Ta ɗauki turaren humra ta baɗe shi a jikinta da sauran turarruka.
Hatta gashin kanta bata bar shi haka ba, sai da ta saka mishi nashi turaren. Tana kammalawa ta dawo falon. Kamshin turaren shi ne ya bashi tabbacin cewa Dijen ce ta shigo falon. Idanuwa ya ɗaga suka ido biyu. Ta maza ta saukar da nata ƙasa. Hannu ya miƙa mata alamun ta zo gare shi. Make kafaɗa ta tashi ya zaune kafe ta da idanuwa. Yana kallon ta, ta mishi matuƙar kyau. Zuwa ya riƙo hannunta ya dawo ya kawo ta kusa da shi ta zauna. Ya ce ta ɗago ido ta kalle shi, amma ina, sun koyar da idonta ta yi. Ɗaukan ta ya ɗora shi a cinya, ai tuni ta ƙwalla wata ya ƙara da sauri tana, "Dan Allah ka cika ni." Kafin ya ankare ta fusge ta tashi da gudu ta faɗa ɗaki ta rufe ƙofa. Hannu ya yarfar kafin ya fara yau kanshi magana yana, "Duk ni na ja a kaina. Wannan wani irin aure ne? Komai a ce yarinya bata sani ba." Takaici ne ya kama shi, shi ma ya tashi daga falon. Har zai shiga ɗaki sai ya ce kuma bari ya ɗan kwankwasa ƙofar ta ga ko za ta buɗe. A hankali ya fara kwankwasa ɗakin. Dije da ke kwance a kan gado tana hawaye, jikinta duk yayi la'asar. Ta yi matuƙar razana dan ba za ta iya buɗe mishi ƙofar ba. Haka Aliyu ya gaji da kwankwasa ya bar ƙofar ɗakin ya dawo kwanta a kujera. Haka suka yi na a gida a wannan ranar suna wasan ɓuya da juna. Karfe 8 ta yi bayan Aliyu ya dawo daga masallaci ya tarar da ƙofar ɗakin Dije a buɗe. Kai tsaye ya cusa kanshi ciki. Zaune ya tarar da ita kan gado, kusa da ita ya je ya zauna. "Khadija, sa hijabin ki, za mu je gida ki gaida su Abi." Tashi ce ta sa hijabin ta kamar yadda ya ce. Ta kalle shi suka haɗa ido, murmushi kawai ya yi mata. Haka suka fita, ko a motar ba mai cewa da ɗan uwan shi komai. Suna isa suka shige falo suka tarar da Ummi, Abi da kuma Nana. Da sallamarsu suka shiga. "Maraba da ɗana." Kan kujera ɗaya doguwa suka zauna, har ƙasa Dije ta rage tsayinta ta gaida Ummi da kuma Abi, ta juya ga Nana ta gaishe ta. Amsa ta ba yabo ba fallasa. Nan dai suka yi ta hira, idanuwan Dije na kan Aliyu. Yanda ta ga suna yi da Ummi sai abin ya burge ta. Ko kuma kishiyan maman shi ce. Amma gaskiya Ummi tana da kirki kuma tana son Aliyu sosai. Mai gadi ne ya shigo ya ce ana wa Abi sallama. Abi ya tashi ya fita yayin da Ummi ta ce wa Aliyu ya ɗauki Khadija ya nuna mata gidansu. Tashi ce suka dinga shiga lungu-lungu yana nuna mata gidan har suka isa ɗakin shi ya sa ki ya buɗe. Babu abin da ya canja cikin ɗakin nashi. Ƙamshin turare ne kawai ke tashi kamar akwai mutum a ciki. Kan gadon ta zauna tana kallon ɗakin, irin yanda ɗakin yake sai ya burge ta. Hoton shi ta hango wanda yake yaro ɗan shekara 10, ya yi murmushi. Ya ɗaga yatsun shi biya sama da wando dark milk da riga mai ja da fari da zanen keke a jiki. Tashi ce ta ƙarasa inda hoton yake, ta sa hannu tana shafa fuskar shi. Ji ta cikin tausasa murya yana cewa, "Matata." Tsayawa ta tare da juyowa. Karab sai ta ji ta ta faɗa jikin shi. Kallon ta ya tsaya yana yi, wanda hakan ya sa ta janye daga inda yake. Saboda ba za ta iya wannan abun na Aliyu ba, sam shi baya jin komai idan ya taɓa mutum. Ta ga dai ba muharramin ta ba ne, abin da take faɗa a cikin zuciyarta kenan. Ɗago fuskar ta yana kallon ta ya ce, "Wai ke Khadija, haka ake rayuwar aure ne? Ke baki san rayuwar aure ba? Ya Aliyu, ni dai ka daina taɓa dan Allah, babu ke ko in kira Ummi." Ko kula ta bai yi ba ya jawo ta ya riƙe hannayenta. Da ta ga abin nashi dai na yi ne, tashi ce ta ja hijabinta ta wuce rai a ɓace. Tana fitowa suka ci karo da Nana. Wani irin mugun kallo na ta mata kafin ta wuce ta gabanta. Da sauri ta sauko falon ta tarar da Ummi, shi ma Aliyu ajiyar zuciya ya sauke. Ya fito ya maida ɗakin ya rufe ya ƙaraso falon. Basu wani jima ba suka yi Ummi sallama suka ƙarasa gida. Suna isa Dije ta yi ɗaki ta kulle. Aliyu murmushi kawai ya yi. Bai bi ta kanta ba ma saboda ya san fushi take da shi. Haka suka yi sati 2 a gidan, babu abin da ya shiga tsakanin Aliyu da Dije. Yau rana ta kama ta Monday ce, Aliyu ne zaune kan kujera. Sallamar da ya ji ana yi ne sa shi dagowa ya amsa. Shafi'u ne nan suka tafa yana, "Ango, ka sha kamshi." Duk da Dije na jin su suna hirar su tare da tsokanar da Shafi'u yake mushi. Bata fito daga ɗakin ba, wani ɗakin suka shiga suka mai da ƙofar suka rufe, kan kujera suka zauna. Aliyu ne ya dubi Shafi'u cike da damuwa. Ya ce, "Abokina, zan faɗa maka sirrina kuma don na san zaka iya riƙe min shi. Shafi'u, Dije fa bata san me ya aure ba. Ba ta yarda ko taɓa ta in yi. Ni zan yi haƙura in har za ta bar ni Ko ɗan wasannin soyayya mu riƙa yi, amma fa sam ta ƙi yarda. Dariya Shafi'u ya tare da cewa, yaro kenan, yaro man kaza. Ba kai ne da auren yarinya ba, ai ga irin ta nan. Wallahi mu kan dai duk ba mu san wannan abun ba. Aliyu ne ya dafe ƙirji ya ce, haba, dan Allah ka mai da hankali akan zancen nan. Shafi'u ne ya gyara zaman shi ya ce, kaga, ina ganin abin da ya kamata shine ka sa ta a makaranta. Tunda ka ga ma za mu yi tafiya nan da ƙarshen watan nan, kuma za mu yi kamar shekara ɗaya. So kawai ka maida ta gida gurin Ummi a sa ta a makaranta. Ko da za mu dawo za ka ga ta ƙara girma kuma za ta san me aure insha Allah. Aliyu ne ya shiru ya ce, ka kawo shawara, amma hakan ya yi daidai. Haka za a yi, amma anya zan iya rabuwa da Dija na tsawon wannan ranakun kuwa? Shafi'u ne ya kalle shi ya ce, za ka iya mana. Ka sa ta a makaranta, ka siya mata fam kawai, ko gobe ne ma sai a fara komai. Hannun shi Aliyu ya riƙe cike da mamaki. Kai, makarantar nan fa maza da mata ne a makarantar, bana son wasu mazan su kalle min mata. I, na sani, ai ba damuwa, akwai wanda zan haɗa ta da ita. Ita ma JS1 take. To shikenan, tunda ka san dai na yarda da kai. Sallama suka yi yayin da Aliyu ya tayi zarce ɗakin shi kan gado ya zauna ya bata baya. Dije, dama zan yi tafiya ne, na manta ban faɗa miki ba. Da sauri ta juya ta matsa kusa da shi ta fashe da kuka. Haba, gaskiya ni ban yarda ba, ya zaka tafi ka bar ni kaɗai? Murmushi ya ce, to ki daina kukan nan, bana so. Ƙara shagwaɓewa ta ta narke mishi gabaki ɗaya, jinta take yi wani iri. Dije, kina so da yake ƙara sa'an da raina. Bata san sanda ta faɗa jikin shi ba, ta ci gaba da zuba mishi shagwaɓa tana kuka tana yarfe hannu. Shi duk baya son wannan abun, saboda yanzu da ya nemi riƙe ta ko mata wani abun za ta ce ba haka ba. Ya yi mamakin ma yadda ta matso jikin shi har take iya kuka. Rarrashinta ya fara yi yana ki shiru to, yana gaya mata kalamai masu daɗi. Ai kuwa abin da take tunani ne ya ganin daga rarrashi zai koma wani abin, ta tashi ta fusge da gudu. Tashi ya zai riƙo hannunta sai jiri ya kwashe shi ya faɗi. Cike da tashin hankali ta yo kansa tana jijjiga shi tana, dan Allah ka yi haƙuri ka tashi, zan bari ka taɓa ni, ka ji ya Aliyu? Amma ina, ko sauraron ta baya yi. Ganin da gaske ne ba tashin zai yi ba, ta ɗauko wayar shi ta danna kiran Ummi, a ruɗe duk jikinta yana rawa. A haka suka zo suka same ta tana kuka a kan shi. Da sauri ta kira direba ya taimaka aka kai shi asibiti. Emergency aka dire saboda irin yanayin da yake ciki. Na likitoci suka rufe mishi. Bayan sun kammala suka fito, Ummi da sauri ta bi bayan ɗaya likitan da ta ga da alama shine babban su. Yayin da DJ ta tsaye tana hangen shi ta ƙofa tare da hawayen da yake zubo mata. Ummi na shiga ta zauna cike da rudani tana tambayar likitan me ke faruwa. Nan ya gyaran murya ce, yaron nan yana da ciwo a kwakwalwar shi, amma wannan ciwon da sauƙi dan yanzu ba shi ba ne. Amma dai yanzu yanayin ciwon nashi dole mace ta kula da shi. Ummi ce ta ji jim kaɗan ganin yadda likitan ya ce, bai da mata ne? Yana da mata amma ba su jima da yin auren ba. Dakta ya ce, to ya yi kyau gaskiya dai a nuna matarsa ta kula da shi tunda ma sabon aure ne. Ummi a cikin zuciya take cewa, to ai kam dole ka ƙara aure Aliyu, ko kuma ka saki wannan yarinya tunda dama ta yi ƙarama da auren. Tabbas cikin biyu dole ne a yi ɗaya. Likitan ya ci gaba da cewa, yanzu dai za mu duba kwakwalwar shi tukun kafin a yi maganar mata, amma yana buƙatar kulawa sosai daga gurinmu da kuma 'yan uwan nashi. Jinjina kai Ummi ta ce, ba komai likita, mun gode. Fitowa ta jiki a sanye ta matsa kusa da Dije da ke faman hawaye. Hannu Ummi ta sa ta dafa kafaɗanta ta waigo suka haɗa ido. Sai ta ƙara narkewa Ummi da wani irin kuka mai ban tausayi. Ummi ce ta riƙa rarrashin ta tana, ki daina kuka Khadija, addu'a zaki mishi. Kai take ɗaga mata tare da ƙara duba inda aka kwantar da shi. Ƙarfe 3 na rana Ummi ce zaune a harabar Hamdala Hospital tare da Dije. Kan Dije yana kan cinyar Ummi tana share hawaye. Har lokacin kuma Aliyu bai farka ba. Haka suka yi na asibitin hankalinsu gabaki ɗaya a tashe. Musamman ma Dije saboda dukkanta take ɗora laifin. Har dare yayi yayin da ake jigilar kawo musu abinci, Nafisa da Shafi'u duk suna gurin. Bayan sallar Isha Ummi ce ta dubi Dije. Ya kamata ki tafi gida ki dan huta ki kwanta saboda ni a nan zan kwana. Idanuwanta ta ɗago da suka ciko da kwalla. Ummi, ni gaskiya nan zan kwana, ba zan bar ya Aliyu shi kaɗai ba. Za ta yi magana Abu ya ce, ya isa, ki bar da ta zauna.
Mu za mu koma, sai da safen ku. Shafi'u ya ce, "To Abi, sai da safe, ni ina nan." Sallama suka yi musu suka koma babban ɗakin da aka maida Aliyu ciki. Ummi kan tabarma ta kwanta, yayin da Shafi'u ya kwanta kan doguwar kujerar da ke ɗakin. Ita kuma Dija ta janyo kujerar roba ta zauna kusa da Aliyu. Ta kafe shi da idanuwa, sai zubar da hawaye take yi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.